الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna ainihin wato 16 ne ga watan shawwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 15 ga watan huɗu shekara 2020 da ainihin wato huɗu. Idan mutane sun kalla za su ga unwanin abin da na rubuta wanda nake so zan yi wato nasihar a kansa. Ita kanta wato a yanzu da zan yi nasihar, ni kaina da zan yi nasihar da ba da shawara, ban fi ƙarfin kafin in gama ba wani ya zazzage ni ko ya faɗi maganar banza. Sanin waye ɗan adam da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa na sifofi a kansa a cikin Ƙur'ani, da kuma ka samu ƙa'ida ta mu'amala ta rayuwa da mutane da yadda za ka karkasa su, to yana sauƙaƙa maka ainihin wato damuwa. Galibi wanda yake bibiyar wannan makarantar tamu, kuma kullum ɗalibai ina faɗa musu cewa ban cika son kiran sunan mutane ba idan abu wato bai da alaƙa da alkhairi kai tsaye, saboda mushkilar da ke ciki idan kana kiran sunan mutane mafi yawan lokuta a lokacin da suka yi kuskure, to suna iya komawa su gyara alaƙarsu da Allah subhanahu wa ta'ala, kai kuma ka riga ka kira sunansu, kuma har abada wannan abin zai ci gaba da ainihin wato tafiya a haka. Saboda haka nake so in aika da saƙo na nasiha, saboda wani ɗan uwa ya turo min cewa malam, ina ganin wannan bawan Allah a matsayinsa na musulmi yana da haƙƙin ku yi masa nasiha, ku faɗa masa kalmomi na lallashi, sannan ku yi masa kaza, ku yi masa kaza. Ina ganin ɗan uwan da ya turo min a saƙon zan iya duba namban wayarsa, sai kuma na ga cewa eh haka ne, saboda ko ba komai addinin musulunci kamar yadda kowa ya sani, annabi ya faɗa cewa nasiha ne da aka ce gaba, annabi ya ce ga Allah da manzon Allah da littattafai, daga ciki ya gangaro har zuwa ga gama garin mutane, kowa da ainihin wato kowa. So abu na farko da nake so masu saurare yanzu su sani, su wa'annan wanda suke sana'ar fim ɗin nan, har gobe har jibi muna faɗa cewa su ‘yan uwanmu ne musulmi. Kasancewar ‘yan uwanmu ne musulmi, abinda suke kai na kurakurai ba shi ya nuna cewa alaƙa ta ‘yan uwantaka ta musulunci ta yanke tsakanin mu da su ba. Idan kuka duba za ku ga cewa a lokacin da Allah ya zo magana akan abin da ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, da ya ce al-hurru bil hurr, da in ya kashe a kashe shi, bawa da bawa, wal unsa bil unsa. Maganan biyan diya ake, amma Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi afuwar wani abu na ɗan uwansa akan wani abu. Kun ga wani ya kashe wani, maganan kisasi ake da kuma diya, amma Allah bai yanke alaka cewa wancan da aka kashe ba da wanda ya kisan. Allah sai ya nuna cewa har yanzu ‘yan uwa ne tare da kisa ya shiga ciki. Sannan haka idan muka dawo muka kalli abin da Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul hujurat cewa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu, Kaga idan aka samu mumine guda biyu sun yi rigima da juna, Allah sai ya ce fa aslihu bainahuma. Kaga mumine ne guda biyu sun yi rigima, watakila an yi zage-zage, an ɗauko makami, an yi kaza, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce har yanzu ‘yan uwan juna ne. To a ƙarƙashin wannan saƙo na farko da nake so in isarwa da al'umma wanda suke biye da mu, wa'annan wa'anda suke wannan sana'a ta fim ɗin, har yanzu a gurinmu abinda wato shine na farko, su musulmi ne. Wannan alaƙa ta musulunci da ta haɗa tsakanin mu da su, to ta fi kowace irin alaƙa muhimmanci. Yana da kyau kowa ya san wannan. To ma damu su musulmi ne, mu musulmi ne, to suna da haƙƙi na abin da muke ganin ba daidai ba ne a yi nasiha ta hanyar da ya dace don a gyara. Wa inna ma method ɗin ne, hanyar ne na nasihar, kowa da irin hanyar da yake bi wajen ainihin wato isar da saƙo. Wa inna ma kawai shawarar da nake bayarwa da kuma nasiha, wanda duk zai isar da saƙo ke yi ƙoƙari ya zaɓi kalmomi masu kyau wajen isar da saƙo ɗin, kamar yadda Allah yake faɗa a gurare da dama cewa kulli ibadi ya qulu allati hiya ahsanu, a faɗa wa bayina in sun tashi za su faɗi magana, ba magana mai kyau ba, maganar da take mafi kyau ita ya kamata a ci an faɗa ɗin, kamar ayoyin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wayannan ayoyin suna nan. So saƙo na farko, duk abin da za su ji daga gurinmu, har yanzu muna ɗaukar su a matsayin su ‘yan uwanmu ne musulmi, su musulmi ne, sannan suna da haƙƙi a kan mu. Abin da muke ganin cewa ba daidai ba ne, mai musu nasiha su dawo su gyara. Wa inna ma kawai ina kiran malamai su ji tsoron Allah, sanda duk za a ce ga wani abu za a yi ma wasu mutane nasiha don su gyara, to a zaɓi kalmomin da yake mafiya kyau wajen isar da saƙo don wa'annan mutanen su dawo su ainihin wato gyara. Wannan ita ce nasiha ta na farko da nake ainihin wato yi. A ƙarƙashin wannan ne na faɗa, hatta wannan fim ɗin da ta rasu kwanan nan da aka zo ana ta cece ku ce a kanta, na ba da shawara guda biyu. Shawara ta farko na ce, da waɗanda suke fim da waɗanda ba sa fim, ba fa 'yan fim ba ne kaɗai suke hawa social media suke yin abin da bai dace ba. 'Yan fim suna yi, waɗanda ma ba 'yan fim ba suna hawa social media su yi abin da bai dace ba. Babban darasin da ya kamata a ɗauka na rayuwa shine wannan baiwar Allah da mutuwa izo mata bagatatan ba tare da shiri ba, shine ni tana iya zuwa min, kai ma tana iya zuwa maka, kowa ma tana iya zuwa min. To abinda duk mutum ya fahimci cewa wannan na kuskure ne, ya yi ƙoƙari ya gyara shi da kansa kafin ya bar duniya yana tunanin bayan bashi wasu su gyara masa kuskuren da yi. Wannan shine nasihar da muka yi, kuma nasihar nan ta shafi kowa da kowa, ba ta taƙaici zuwa ga 'yan fim ba kaɗai, dan ba 'yan fim ba ne kaɗai suke yin abin da bai dace ba akan social media. In kana musu, ka tafi TikTok za ka gani akwai ababe da yawa da ake yi. Abin da Annabi Musa ya faɗa cewa ya qawmi mali ad'ukum ila najati, me yasa nake kiran ku zuwa ku guzo ku tsira, wata da'una ni ila nari, ko kuma kuna kira na zuwa ga wuta. Wallahi ni dai ba mu da wata manufa ga duk wani mutum illa kawai abin da muke da fahimta shine ga wani abu wanda yake ba daidai ba, yaya za a yi a gudu tare a tsira tare? Shine shawara ta farko. Shawara ta biyu muka ce, ita wannan baiwan Allah, yayin da wasu suke ganin ta yi wasu ababe na kurakurai wanda suke a bayyana a rayuwarta, tana da kuma ababe na alkhairi da ta yi. Dukkan mu nan kowa tsakaninsa da Allah ba zai rasa kurakuran da yi ba. To ko da ta rasu a matsayinta na musulma, tana da haƙƙi akan dukkan ragowar musulmai wajen yi mata addu'a da cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Mu fatan da muke, abin da ta yi na daidai a rayuwarta, Allah ka sa ya rinjaye na kurakuran yawa, Allah kuma ya gafarta mata, ya gafarta mana.
Wannan su ne shawarwari guda biyu da muka bayar dangane da wannan. Risalar da nake so in aika da ita da kuma a matsayin saƙo shine ababe kamar haka. Bidab zan kira suna saboda yadda na ga saƙon, in ka fahimci wato shi ɗan uwa Adam A. Zango lokacin da yake bayani, za ka fahimci akwai yanayi ababe na ainihin wato a damuwa. Ina nufin a bayanan nasa. So yana da kyau ya fahimci waye ɗan adam. Wallahi duk mutumin da ya karanta sifar ɗan adam a Ƙur'ani da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a kansa, to ba za ka yi mamaki ba idan wasu ababe sun faru. Shi yasa daga ƙarshe zan ba da shawara guda huɗu a babi na mu'amala in za ka mu'amalanci ainihin wato mutane. Wayannan su ne ababen da nake so in aika wato saƙo wato zuwa gare su. An gane? Wayannan su ne ababen da nake so in aika saƙo zuwa gare su. Shi yasa na bibi irin wayannan kalmomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani akan abin da ya shafi al'insanu, wanda Allah ta'ala ya faɗe shi ya kai guri so 65 a Ƙur'ani. Ina nan insha Allah cikin mahadarorin da zan yi kwanan nan a wasu gurare, zan zo zan faɗi sifofin da ɗan Allah ya faɗa akan ɗan adam a cikin Alƙur'ani. Misali, zaka ga Allah yana faɗa cewa innal insana li rabbihi lakanu. Dan adam yana da butulci dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka ga Allah yana faɗa cewa kalla innal insana la yatagha. Dan adam yakan yi ɗagawa an ra'ahu stagna, saboda ya ga cewa yana da ainihin wato wadata. Zaka ga Allah yana faɗa akan ɗan adam yana cewa fa ammal insanu, amma ɗan adam idan mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Wa amma idan mabtalahu, amma in Allah ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, Allah ya kukunta arzikinsa, sai ya faɗa ma Allah fa yaqulu rabbi ahanan, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato wulaƙanta shi. Zaka ga Allah yana faɗa yana cewa qutilal insanu, kai an la'anci mutum, ma akfara, me ikai mamakin butulcin da ɗan adam yake yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka ga Allah maɗaukakin sarki yana faɗa akan ɗan adam, zai ce innal insana khuliqa halu'a, an halicce shi halu'a, yana da tsananin kwaɗayi, idan massahu sharru jazu'a, in alheri ya same ya taraki, wa idan massahu alkhairu manu'a, in alheri ya same kuma ya hana ainihin wato mutane. Zaka ga Allah subhanahu wata'ala yana faɗar irin waɗannan sifofin akan ɗan adam, yana cewa ɗan adam khasani. Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin. Ɗan adam ɗin da aka halicce shi daga ɗigon mani, sai zaman to fa idha huwa khasimun mubin, sai gashi yana da husuma, gaddama mabayyana. Daka shine wanda zaka ga Allah yana wassafa shi da wa hamala hal insanu innahu kana zaluman jahula. To a ƙa'ida ta rayuwa, duk alherin da wani ɗan adam yake da shi tsakaninsa da Allah da mutane, kai a matsayinka na wanda Allah ya halitta, wallahi baka kai alkhairin da Allah yake da shi ba akan bayi, saboda innahu huwal barru rahim. Yayi wa ɗan adam ni'imar da ba za ta kirgu ba, ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya muku, ba za ta kirgu ba. Dan sai da ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuke roƙa a gurin Allah ku nema ya baku. Yace wa in ta'uddu ni'matallahi, da za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku, la tuhsuha, ba za ta kirgu ba. Amma Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar, dan adam ga zalunci ga butulci. To irin waɗannan sifofin da Allah ya ta faɗa akan ɗan adam a Ƙur'ani, in ka san waye shi wajen mu'amala, idan yi maka abu kar kai mamaki, saboda wanda ma ya fi ka shine Allah, ɗan adam yana mai. So ban yi mamaki ba Lokacin da yake faɗa cewa ya taimaki suwa ne, ya masuwa na kaza, ya masuwa na kaza, ya masuwa na kaza, ya masuwa na kaza, amma suna ji a kawo mutuncin sa farmaki, ba mai iya magana, ba ma wanda ke iya fitowa i faɗa alherinsa. Wala kar kai mamaki, wannan ita ce sifar da Allah ke faɗa akan ɗan adam. Akwai wata magana da Larabawa suke faɗa, shine suna cewa wai fa ya ajaban, abin mamaki ya tabbata, liman rabbaituhu tiflan, ga wanda na raine shi yana ainihin wato yaro ɗan ƙarami. Walaqimuhu, ni nake ba shi ainihin wato abinci, bi atrafil banani, da ainihin wato ƴan yatsun hannuna. Wa allimuhu rimayata kulla yawmin, kowane wuni ni nake koya masa cewa ga yadda zai harba kibiya. Suna cewa wai fa ya ajaban, abin mamaki ya tabbata, liman rabbaituhu tiflan, ga wanda na raine shi yana yaro ɗan ƙarami. Walaqimuhu, ni nake ba shi lomar abinci, bi atrafil banani, da ƴan yatsun hannuna. Wa allimuhu rimayata kulla yawmin, ni nake sanar da shi ga yadda zai yi harbi kowace rana. Amma falamma stadda sa'iduhu ramani, lokacin da damtsan sa i ƙarfi da zai tashi gwada harba kibiyan ma, ni da na dinga bashi abinci da ƴan yatsun hannu, na koya masa ga yadda ake harba kibiyar, da ya tashi zai fara gwada harba kibiyar a kaina ya fara. Ya ce wa kam allamtuhu na zamal qawafi, nawa ne na koya mai cewa ga yadda zai tsara kafiya ta waƙa. Amma falamma qala qafiyatan hajani, lokacin da ya tashi zai fara yin waƙa, ni ya fara yin zambo a kaina, izage ne. Wa allimuhu alfutuwata kulla waqtin falamma tsarra sharibuhu jafani, ina koya mai ga yadda zai zamanto wato sadauki kowane lokaci, lokacin da ƙarfinsa ya fara kawa, ni ne farkon wanda ya fara mace faɗi. So abu na farko, duk in kana mu'amala da mutane, ka sani cewa wallahi yadda za ka yi musu alheri da isani da kyautatawa, baka kai alherin da Allah yake da shi akan bayi ba. To Allah ya siffanta ɗan adam da cewa yana da butulci dama. To in kaga wani ya maka butulci, kakkai mamaki, dan Allah ma ana masa butulci. Kaga ƙarshen ni'ima kenan da Allah subhanahu wata'ala yake yi ma ainihin wato bayi akan wannan. Saboda haka a bayanansa da na saurara, in ka saurara akwai ban tausayi ƙwarar gasken gaske. Kuma kamar yadda na karanta wasu bayanan nasa wa'inda akwai ban tausayi ƙwarar gasken gaske a ciki, daga ciki abin da yake faɗa, ya kama wasu daga cikin iyalansa da cin amana iri kaza, ba sai na faɗa ba, da cin amana iri kaza, da cin amana iri kaza, da cin amana iri kaza, amma ya danne, bai taɓa fitowa yi magana ba. Sannan kuma ga mu'amala ta ‘yan uwa da ake ainihin wato fama da ainihin wato ita. So ni shawara ta da kuma nasiha ta zuwa gare ka, abu na farko, muna roƙon maka Allah subhanahu wataala, duk abin da zai faru da kai ko ya faru da kai na damuwa a rayuwa, Allah ya sa i zama kafara gare ka akan wasu kurakurai da kai a gefe tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala. Abin da ke samun ɗan adam na matsaloli a rayuwarsa nau'i uku ne. Akwai al'anbiya'u wal mu'minul kullasu, annabawa da kuma tsantsar masu imani, ba su yi ma Allah kowane irin laifi ba, amma sai kaga Allah na ta jarraba su da matsaloli, wannan dan ya ɗaga darajar su da shi duniya da kuma lahira. Abu na biyu shine akwai kurakuran da muke ma Allah subhanahu wata'ala tsakaninmu da shi a rayuwa, to sai Allah ya dinga bujiro mana da matsaloli na damuwa don su zamanto hanya na kankare mana waɗannan laifukan, dan Allah bai so mu haɗu da shi a lahira a ƙabalce mu da waɗannan ainihin wato laifuffukan. Saboda haka shawara ta farko, ka sani yadda kake da alkhairi ga mutane, wallahi baka kai alherin da Allah yake da shi akan mutane ba, kuma ba kai ba ma A matsayinka na ɗan adam, Allah ma da ya ɗan adam ɗin, ɗan adam ɗin sifarsa shine butulci ga Allah ɗin, kuma Allah ma ya tabbatar da wannan. Nasiha ta biyu da abin da muke maka fata a matsayinka na ɗan uwan musulmi shine Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da duk ka shiga na matsaloli da damuwa, shine Allah ya sa ya zama ɗaya daga cikin hanyar da zai kankare maka wasu laifuffuka da wasu kurakurai wanda Allah bai so ka haɗu da shi akan wannan, sannan Allah ya ɗaga darajarka da wannan ainihin wato abu. Sannan idan masu bibiyarsa suna bibiyarsa a baya, za ku ga cewa ya taɓa faɗa cewa hatta wannan waƙar da yake da wannan fim ɗin, bai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya mutu akai, yana fatan Allah ya sa ya bari ya koma wani abu ya mutu akan shi kafin ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So wannan gurin da kake da shi, wanda kuma ka fito ka furta ka faɗa, so muna roƙon maka Allah subhanahu wa ta'ala, burin da kake da shi na kana so hanyar da kake kai da kake fahimta akwai kurakurai a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya maka mafita, ya baka ikon komawa ka canza zuwa gare shi. Abu na uku, ba ni ko kai ba, wasu mutane ɗabi'ar su a doron ƙasa da Allah ya yi su, ko mun san cewa ba annabawa ba, har Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi akan kai matakin da akan ƙure shi ta fuskar Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi sai ya musu azaba. Ku duba ku ga mutanen Annabi Nuhu da aka aiko shi, shekara 950 ya yi yana wa'azi. Da aka kai inda za a kai, Allah ne da kansa ya ce wa uhiya ila Nuhi, mun yi wahayi ga Annabi Nuhu cewa annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka fa duk wanda kaga bai imani ba, to ba wanda zai ƙara imani. Da haka yanzu fala tabta'is bima kanu yaf'alun, duk abin da kaga sun ya daina bata maka rai. Yanzu abin da ake so yanzu, aka ce wa Annabi Nuhu yanzu ya daina wa'azi, ya je ya sassaka jirgi. Ya daina wa'azi, ya je ya sassaka jirgi. Ya zo kafin Allah ya ɗauki matakin da zai ɗauka, sai da ya ce wa Annabi Nuhu wala tuqatibni fil ladina zalamu, wayannan mutanen azzaliman kaka kuskura kai min magana akan matakin da zan ɗaukan musu, innahum mughraquna, wallahi su ma sai na hallaka su, sai na nutsar da su. So ku fahimci wani abu a ƙa'ida ta rayuwa da mu'amala da mutane. Bahaushe da ke cewa ba mai yi wa ɗan adam daidai sai Allah, ina rantse muku da Allah, Allah ma sai ya haɗa da yi wa ɗan adam ɗin azaba tukunna ta ishe shi yake masa daidai. Ku duba ku ga azabar jahannama fa. Akwai mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu. A lahira za a je su ga azaba, su ce a ba su dama su dawo duniya. Allah zai ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu, da za a ba su dama su dawo duniyar, wallahi sai sun koma kan abin da suke, wa innahum lakadibu. Allah subhanahu wata'ala yake ƙarya suke yi, maƙaryata ne. Don haka in ka fahimci ɗabi'ar ɗan adam, daga ciki akwai wannan cewa duk yadda kake da kirki da haƙuri da danne abu da kai zuciya nesa, to Allah subhanahu wata'ala ka kalma ɗan adam ikan kai shi matakin da yakan yi fushin da ba wani abu da zai mai sai dai ya yi masa azaba. Shi yasa zaka ga mutanen Fir'auna, Allah ya ce falan ma asafuna, lokacin da suka fusatar da mu sai muka ɗaukan musu mataki kaza. So shawara kamar yadda na faɗa, abu na farko sanin waye halin ɗan adam, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma muna roƙon maka Allah, abin da ka samu kanka a ciki na fuskantar irin waɗannan matsalolin, Allah ya sa i zama kafara gare ka. Sannan kuma abin da kake fata na abin da kake kai kake ganin ba daidai ba ne, Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon canjawa daga wani abu zuwa ga abin da ya fi wannan, wanda shi ne wanda yake na daidai. Daga ƙarshe, shawarwari na guda huɗu ne zuwa ga dukkan 'yan uwa da kuma kai kanka. Abu na farko shine duk wanda za ka zauna da shi za ka mai abu, tun a asasin farko ka yi masa don Allah. Yin aiki don Allah wallahi shi kaɗai zai hutar da kai.
Ku duba ku ga yadda yake maganan ya taimaki suwana, ya masuwa na kaza, ya masuwa na kaza. Kuma abin da ba zai ba ku mamaki, kun san irin wannan abin da ya faɗa ana samu a cikinsu, don ku gane sifa ce ta ɗan adam, har a cikin ɗaliban karatu da malaman addini ana samun irin wannan. Ka yi wa mutane alheri, ka taimake su, ka gina rayuwarsu, wani ba zai taɓa maganan cewa ka taimake shi ka gina rayuwar shi ba. Wani ma yana iya komawa gefe ya kafa lasifika bayan ka taimake shi ka gina rayuwar shi, gobe jibi ya dawo kuma kai ne abokin rigimarsa. To abin da zai hutar da kai daga irin wannan, farko duk wanda za ka mai abu, kai masa abu dan Allah, kar ka jira sakamako ko godiya daga gurinsa. Shi yasa ko ga ka'idar ciyarwa da Allah ya ce mu bayar, sai ya ce inna ma nut'imukum liwajhi Allah, muna ciyar da ku ne saboda muga fuskar Allah gobe alkiyama, la nuridu minkum jaza'an, ba ma nufin ku saka mana, wala shukura, ko godiya. Amma wannan bai hana ba yayin da mutum yayi abinsa dan Allah, ku da aka yi wa alheri, in dai mutanen kirki ne, to ya kamata kar ku zamanto kuna da butulci ga duk wanda ya musu alheri. Kullum ina faɗawa ɗalibai wanda muke tare da su, ina faɗa musu cewa ku guji yin butulci. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse ba zai ƙyale butulci ba. To abu na farko shine duk wanda za ka mai abu, sa a zuciyarka za ka yi masa dan Allah, ba ka jiran godiyarsa, ba ka jiran sakamakonsa. Idan ka yi haka za ka huta kuma za ka zauna ainihin wato lafiya. Abu na farko kenan. Sana abu na biyu wato shine a kyautata zato ga mutane ta fuskar mu'amala. Sana abu na uku, yi musu uzuri. Sana abu na huɗu, auna alhasanatu wasayyi'atu na mutane. In mutum yana da hasanatu bakwai, sayya'atu uku, hasanatu takwas, sayya'atu biyu, ƙa'idar da Allah ya sa shine innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati zalika dhikra lizzakirina. Daga ƙarshe ina kira zuwa ga kai da kuma ire-irenka, kasancewa ku ɗan uwa ne ku gare mu, ba kafirai ba ne ku, muna jaddada wannan, musulmai ne. Da abin da kuke kai na kurakurai da abin da muke kai na kurakurai duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin gyara ga baki ɗaya. Wannan shine fatan da muke. Sannan kuma kiran da nake zuwa ga al'ummar musulmi, a matsayinsa na ɗan uwa musulmi, ko ba komai da za ka yi, kana da ikon ka taimaka masa da addu'a. Wani lokaci abin da annabi ya faɗa ya ce la yu'minu ahadukum, ɗan uwanku ba zai taɓa zama yana da cikakken imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so. Yanzu inda za a ce za a dinga biye wa mutane, na sha faɗa nake cewa yanzu ni na kai isin ɗin da yanzu na kai matakin da ko an yi zagi a social media na daina jin haushi, ban jin haushi. So shi yasa za ku ga in na ɗauko abu zan yi nan gabas ko yamma, abin da ke gabana in kai gabas ɗin shi ke gabana, maganan mutane da taruwarsu da zagin su ba shi ke gabana. So abin da nake so yanzu, akwai wanda ban ci mai komai ba, ban yi mai komai, ban zubar mai ba. Yanzu nan ba wata magana na zo, amma haka zaka ga ya zo ba zai bar nan ba sai yayi zagi. To saboda shi zan ce abin da ke gabana na fasa, ko ni ma zan biyo ne nan in dawo, tun da yayi zagi shikenan, ni ma in zo sai a yi ta zage zage. Abin da nake da shi na manufofi a rayuwa in sauka a kansu in fasa. Kun ga ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. So don haka maganar da nake faɗa daga ƙarshe ita ce nasiha ce. Abu na farko, muna buƙatar ‘yan uwa su taya shi da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake buri, Allah ya canza mai da abin da ya fi abin da yake yi a yanzu. Sannan kuma dukkan wani abu da yake damunsa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma yaye masa, mu taya shi da addu'a akan wannan. Sannan magana ta ƙarshe, da shi Da ire-irensa da duk wani mutum da yake bayyana akan social media a yanzu. Allah ya faɗa mana cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Lokaci yayi ga waɗanda suke masu imani ne zuciyar shi ta laushi akan zikirin Allah. Kun ga yana cikin abin da Annabi ya faɗa cewa za a dinga samun mutuwa ta fuja'a, ta bagatatan. To mu yi ƙoƙari sanda duk za mu bayyana a social media ya zamanto abin da za mu yaɗa na alkhairi ya fi yawa, ko shi za mu yaɗa, saboda ta yiwu baka sani ba, a daidai lokacin da kake yin abin a bayyanan live ana kallo, idan Allah ya so ya jarrabi mutum sai kaga cewa a lokacin za a ɗauki ran ɗan adam. Kaga duk wanda ya zamanto abin da yake yaɗawa na alkhairi ne a lokacin aka ɗauki ransa, wallahi baka da na sani, da ƴan uwanka da duk wanda yake da alaƙa da kai ba su da na sani. Amma a lokacin da za a ci a samu jarrabawa, ka bayyana kana yin wani abu a daidai lokacin da za a turo mala'ikan mutuwa ya ɗauke ka, kuma gashi ana yin abin live, to kaga zai zamanto akwai ainihin wato matsala. Saboda haka su dukansu da suke cikin wannan sana'ar ‘yan uwanmu ne su musulmai. In sun ji mun yi magana a kansu, ba mu da wata manufa a kansu ta muna da wani hikidi a kansu. A'a, babban abin da muke so shine muna so da mu da su a dawo a gyara abin da yake na kurakurai ne don a gudu tare a ainihin wato tsira tare. Shine kawai manufar mu. Sannan kowanne a cikin su Allah ya faɗi cewa balil insanu ala nafsihi basira, dan adam ya fi kowa sanin kansa. Kowanne a cikinsu tsakaninsa da Allah, idan abin da yake kai yana fatan ya mutu a lokacin da yake tsakiyinsa, ya sani, in ma bai fata ya sani. So shawarar da muke bayarwa, idan Allah ya jarrabu wani da yin abu wanda yake ba daidai ba, so ya ɓoye abin, kar ya fito da shi. Kuma yadda lalura ce ta sa shi ya bayyana wasu abubuwa da bai fito ya bayyana ba, so dan Allah, tunda ya ce yana da su dubunnai, to dan Allah ya yi haƙuri kada ya fito da ya ci gaba da fito da irin waɗannan abubuwan nan gaba. Saboda haka dan Allah muna ba da shawara, muna nasiha cewa wato kowa ya yi ƙoƙari a matsayinsa na musulmi ya zama wakilin Annabi ne shi akan social media, ya yi ƙoƙari ya tallata musulunci da ɗabi'unsa da kyawawan ɗabi'unsa. Mu gujewa ababen da suke waɗanda ba su da kyau a fili, dan ba mu san a wane yanayi mutuwa za ta zo mana ba. Daga ƙarshe, da mu da shi baki ɗaya muna addu'a da sunayen Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka cewa wato duk abin da muke yi, mu ma da muke karantarwa, ba shi ke nuna cewa mun zama mala'iku ba ko annabawan da. Wallahi muna da namu laifuffukan da muke yi da yawa, wasu laifuffukan ba su fito fili ma, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri yayi. Wannan dalilin yasa kaga Allah da ya tashi akan dan adam sai ya ce wala tajassasu, kada ku yi binciken aibin mutane wanda bai fito fili ma. So mu yi ƙoƙari da mu da su gaba ɗaya, abin da muke wanda ba daidai ba, Allah ya ba mu ikon dawowa mu gyara. Wanda kuma suka faɗa cikin kuskure na zahiri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo da su kan daidai. Shi kuma haƙurin da ya yi a da ya danne wasu abubuwa, to muna roƙon Allah ya ƙara masa haƙuri ya ci gaba da danne abubuwa, don akwai ababen da in ya ci gaba da bayyana su ta irin wannan hanyar akwai ban haushi, akwai ban takaici ƙwarai. Ina nufin ba da fuskar shi ba, daga gare shi ma, daga wajen waɗanda ababen. Sannan mutane mu ji tsoron Allah. Duk mutumin da ya maka alheri a rayuwa, kar ka manta da shi, kar ka zamanto cikin waɗanda za su zamanto kana da butulci akan alkhairi idan mutane sun ainihin wato yi maka. Wannan shine. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk abin da ke damun sa a yanzu, Allah madaukakin sarki ya yaye masa ya kuma yaye mana ainihin wato gabaki ɗaya. Wayannan su ne nasihohi da kuma shawarwari. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya ainihin wato lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawar cikawa. Allah ka azurta mu da kyakkyawan tuba kafin mutuwa. Sannan Allah ka azurta mu Da kyakkyawar cikawa. Sannan Allah ka azurta mu da ainihin wato Allahumma rzuqna qabla al-maut tauba wa inda al-maut husnul khatima wa shahada wa ba'da al-maut janna. Allah ka azurta mu da kyakkyawan tuba kafin mutuwa. Lokacin mutuwa Allah ka sa mu kyakkyawan mutuwa da kuma shahada akan tafarkin annabinka. Sannan muna roƙon Allah, Allah ka azurta mu da kyakkyawan gida na ƙarshe bayan rayuwar ta koma zuwa ga Allah ta ainihin wato ƙari. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, wayannan su ne ‘yan kalmomi da zan yi ainihin wato ilka'i. Allah ya yi mana albarka gaba ɗaya. Wanda duk suka zage mu mun yafe musu, ko suke shirin su yi zagin a nan gaba da ma wanda ba su yi ba, wala duk mun yafe musu in dai musulmi ne. Ba mu da kis da su, ba ma so mu tsaya gaban Allah da su. Mun fahimci cewa ba su fahimce mu ba ne. Wannan shine fatan da muke yi. Allah ta'ala ya yi mana albarka ga baki ɗaya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara wa ƙasar mu arziki da kwanciyar hankali. Matasan mu wanda suka karkace kan tafarkin Allah, Allah ka dawo mana da su. Wanda ba su karkace ba kuma muna roƙon Allah ta'ala ya hana su ainihin wato karkacewa. Wayannan su ne 'yan kalmomi da zan ilka'i, 'yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.